Kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma a rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na musamman wanda za mu yi tsokaci ne tare da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka yi gwagwarmaya na ƙalubalantar sabon ƙudurin dokar haraji wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ga majalisar ƙasa da fatar cewa za a amince domin ta fara aiki a cikin Najeriya. Kafin a kai wannan lokacin, ƙungiyar gwamnoni ta arewacin Najeriya tare da ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa baki ɗaya da kuma majalisar tattalin arziki ta Najeriya duka sun yi ra'ayi bai ɗaya cewa akwai buƙatar a sake tuntuɓa, a sake tsara wannan ƙudurin dokar kafin a maida ta majalisa domin a tattauna ta zama doka. Amma saboda waɗansu dalilai, shugaba Bola Ahmed Tinubu da ɓangaren zartarwa na gwamnatinsa suka yi ƙememe cewar duk masu buƙata ko masu neman a yi wani gyara ba sai an janye wannan ƙudurin dokar da aka kai majalisa ba, ana iya zuwa majalisar domin a yi gyaran. To a ƙarshen wani taro da ƙungiyar gwamnoni ta yi a jiya, an samu muhimman bayanai ko matakai ko shawarwarin da ake ganin cewa za su taƙaita taƙaddama ko rigingimun da suka kaure a cikin ƙasar suka kawo cece kuce tsakanin ɓangaren zartarwa da ƙungiyar gwamnoni da ma waɗansu ƙungiyoyi na al'ummar Najeriya waɗanda suke ganin cewa akwai buƙatar a yi tuntuɓa kafin dokar nan ta samu amincewar majalisa. Ganin nasarar da aka samu a ƙarshen wannan taron, yanzu mun gayyato gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule, domin mu ji me aka tattauna kuma tattaunawar za ta kawo ƙarshen rigingimun da suka kaure a cikin Najeriya aka tada haƙarƙari akan a amince ko kuma ake amincewa da wannan ƙudurin dokar. Sai a dakace mu. To, gwamna Abdullahi A. Sule, barka da zuwa wannan shiri na musamman da muka tsara domin duba ƙoƙari ko tattaunawa ko gwagwarmayar da ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya ta yi domin samun daidaita ra'ayin 'yan ƙasa a kan ƙudurin dokar da ya raba kan 'yan Najeriya. Me kuka tattauna a taron ku na jiya, kuma menene fa'idar taron, kuma ta yaya taron kuke ganin cewa zai iya kawo ƙarshen rigingimun da suka kaure a cikin Najeriya dangane da wannan sabon ƙudurin dokar haraji ta shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai tun na farko ya kamata mu fahimci ma menene rigimar tukuna. Me ya ja wannan cece in ce, me ya ja wannan rigimar, me ya ja wannan maganganun da ya jawo a maganar da aka yi ta yi da har ya kawo jiya. Babban damuwa da aka samu shine muna da dokoki na taxes a wannan ƙasa namu.
Wato haraji.
Haraji. Muna da dokoki na haraji a wannan ƙasa namu, kuma yawancin dokokin nan gaskiya sun tsufa. Waɗansu an yi su ne tun zamanin sojoji tuntuni, waɗansu ma kila kafin ma sojoji su shigo. To saboda damuwan da aka samu na wannan shine aka ga ya kamata a kawo waɗansu canje-canje. To shine gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suka riga suka shigo da wannan magana na canje-canje, suka fara cewa ya kamata a duba wannan, a duba wannan, a duba wannan, sai suka kwaso wato bill guda huɗu wanda suka shigo da su.
Ƙudurorin dokoki.
Ƙudurori na dokoki guda huɗu wanda suka shigo da su a majalisar tarayya na ƙasa, National Assembly. Daga nan shine mu gwamnonin Arewa muka ga waɗansu wurare, ba duk abin da suka faɗi ne ba shi da kyau ba, amma muka ga waɗansu wurare waɗanda za su iya zama damuwa musamman ga mu Jihohin Arewa. Amma mun duba jihohin Arewa saboda mu jihohinmu kenan. Amma damuwar da waɗannan za su kawo ya fi ma ƙarfin jihohin Arewa. Akwai duka jihohi da ba su da ƙarfi wanda zai iya kawo damuwa. To amma dole ba za mu yi magana akan wasu ba, sai mu yi magana akan namu. Dalilin da farko aka ga kaman abin tsakanin Arewa ne da Kudu, ba haka ba ne. Tsakanin jihohin Arewa ne da suka kawo wannan magana. To da muka kawo wannan magana, muka faɗi kuma wurare da za su iya zama damuwa. Wurare na farko shine wannan sabon salo da suka zo da shi na haraji ya nuna cewa za a ƙara haraji. Na biyu, ya nuna cewa in aka ƙara harajin, an canza inda ake rabon wannan harajin yanzu. Saboda haka inda ake raba shi yanzu ba shi za a yi ba. To inda kuma aka nuna za a raba, ya nuna wa'yansu jihohi kamar za su ƙwari wa'yansu jihohi. To sai muka ce mu ba mu yarda da wannan ba. Na uku, wannan tsari da aka zo da shi ya nuna cewa waɗansu daga cikin hukumomin gwamnati wanda muke ganin suna da amfani sosai game da manya-manyan jami'unmu na Arewa, wato kamar TETFund, kamar NASENI, kamar UBEC da sauransu, gaba ɗaya ma za a cire su a cikin sha'anin mulki na jihar na Najeriya. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da suka dame mu. To shi yasa muka fara kuka. To sai muka ɗauki abin daga Arewa, sai muka kai shi a majalisa na kula da economy na ƙasa, wato NEC, inda shi mataimakin shugaban ƙasa ma shine shugaban wannan. To shi ne NEC suka ɗauki maganan cewa to tun da yake haka ne, a janye wannan dokoki a sake dubawa. To damuwar da aka samu shine wayansu suna ganin tunda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba za a janye ba, amma duk mai son ya kawo canji ya je majalisa ya je ya canja. To nan ne aka samu rashin fahimta, aka samu damuwa. To akwai, in ka tuna kwanan baya, ni na zo wannan gidan rediyo da talabijin, na zo na yi bayani akan menene ma wannan haraji. Saboda akwai mutane da yawa da suka yi ta surutai da ba su fahimci harajin ba. Suna ganin kaman haraji ne wanda wayansu jihohi ne daga kudu za su tara, sai kuma wayansu jihohin Arewa su kwasa kyauta. To shi na ɗauki lokaci na yi bayani a kai duk mutane su fahimci cewa wannan haraji ne da ake tarawa da kowa a Najeriya yana bayarwa. Kowa yana da hakkin tara shi, don haka ba haraji ne wanda wani jiha ne kaɗai take tarawa wani jiha kuma ta samu ba. To akwai wayanda lokacin suka yi ta surutai cewa maganganun da na yi ba daidai ba ne. To na yi ta ƙoƙarin in ga su su gyara wannan maganar, su fito su gyara, su faɗi menene daidai, ba su iya ba. Har Allah ya kawo mu jiya. Kafin mu zo jiya, mataimakin shi shugaban ƙasa da kanshi ya tara gwamnoni. Ya ce kun gani, ba faɗa muke ba da kowa, ba kuma mun kawo wannan sabon harka na haraji saboda ya zama tsanani ga wani ɗan Najeriya ba ne. Amma abin da nake so ya nuna waɗansu daga cikinmu, ya ce kuna da ilimin wannan abu, ku je ku zauna, na yadda ku gyara. Wallahi ni daga lokacin da bakin shi ya ce ku je ku zauna, duk abin da kuke gani zai kawo damuwa ku gyara. Daga ranar hankali na ya kwanta, na bar ma magana kuma gaba ɗaya kan wannan abu. Ina jiran mitin da za mu yi jiya.
Amma dai kafin wannan mitin ɗin ku na jiya, hankalinku bai tashi ba da ya yi taro da manema labaru a Lagos, wadda tattaunawa irin ta ce ta farko ta shugaban ƙasa yi, inda ya ce ba gudu ba ja da ba wannan kudurin dokar za ta shiga cikin tsarin mulki na ƙasar Najeriya.
To ka san wato magana na masu mulki magana ne da ilimi ciki, sai ka saurara ka fahimci me yake nufi. Da ya ce ba gudu ba ja da baya cewa sai an yi wannan doka. Ni ina ganin ba yana nufin cewa misali haraji dole sai an yi haraji ba. Misali rarraba wanda aka ce ga inda za a raba shi dole sai an yi wannan ba. Amma ina ganin yana nufin cewa tsari da za a canza, ni dai a fahimta na kenan, dole za a yi wannan. Ina jin ma'anan kila maganan shi kenan. Domin ba zai gaya mana cewa mu mu je mu zauna mu duba duk inda muke neman ganin canji mu canza, sannan ya dawo kuma ya ce ba za a canza ba. A gane, saboda haka ni na ga akwai wani ɗan damuwa game da waɗannan maganganu guda biyu. So sai dai yanzu mu ce magana irin na shugaba, kila fahimtar mu ne cewa Ku je ku yi canjin, amma dai wannan dokan dole mu ci gaba da shi a National Assembly. To in ku haka yake nufi, ni ban da wani damuwa da wannan. Domin abin da muke so shine wurare da akwai damuwa duk mu cire su. Amma za a je a yi fasin wannan doka, akwai abubuwa da yawa masu daɗi a cikin wannan doka. In za a yi wayannan abubuwa masu daɗin a yi. Misali, aka ce duk mutumin da yake da business ɗin shi kuma abin da yake samu a shekara bai fi miliyan 25 ba, to ba ma wani haraji a kan shi. Kaga wannan doka ne mai kyau ga talaka. Aka ce duk wani mutumi wanda zai yi registration na kamfanin shi da bai wuce wannan irin kuɗi ba, an bar mishi zai yi kyauta. Kaga wannan doka ne mai kyau ga talaka. So mu ba mahaukata ba ne da za mu ce komi da komi a cikin dokan ba shi da kyau. A'a, akwai wurare da yawa masu kyau. Ɗaya daga cikin abubuwan dokar nan shine ya ce akwai kamfanoni, kuma yawancinsu ba na 'yan Najeriya ba ne ba, wanda suka ce za su je wuri da ake kira free trade zone, su je su buɗe kamfanoninsu su yi ayyuka. Kuma idan suka yi ayyuka a wajen, kayan ba za su sayar da shi Najeriya ba, za su fitar da shi su sayar da shi a waje. Mun suka sayar da shi a waje, za su dawo da dalar Najeriya saboda mu samu dala a Najeriya. To irin wannan kamfanoni sai ita kuma gwamnati ce to shikenan, kanku kuma ba haraji. To saboda an wannan abin yanzu ba haka yake faruwa ba, yawanci masu yin irin wannan aiki suna sake dawowa da kayan Najeriya su sayar. Kaga sun ci bulus kenan. Su ba a karɓi haraji a wurinsu ba, su ba su yi ba. Wannan sabon doka ya gyara wannan, ya ce ba za a sake wannan ba. Duk wani wanda yake wurin dole sai ya biya haraji. Kaga gyara ne. So shi yasa na ce akwai wurare da yawa na gyara, amma akwai wurare da yawa kuma wanda ba su mana kyau ba. To sai muka zo mitin na jiya. Mitin na jiya da muka zo, suka tambaye mu mu yi bayani, mu da muka fahimci wannan haraji. Na ɗaya daga cikin wayanda suka ɗauki lokaci sosai, muka aka bani lokaci muka yi bayani. Da kuma muka yi bayani sai suka ce shikenan, mu dama shugaban ƙasa ya ce da mu, mu zo mu zauna da ku gwamnoni, ku gyaggyara duka wurin da kuke so, duk wurin da kuka ga bai yi daidai ba, wallahi mu mun yarda. Ɗaya daga ciki shine muka ce to haraji a yanzu idan aka ce za a ɗora shi akan ɗan Najeriya, za a ƙara. Don yanzu dai abin da ake biya a 7.5% ko?
7.5.
Yawa, bakwai da
Ɗigo biyar cikin ɗari.
Cikin ɗari. Abin da ake biya kenan duk abin da ka saya. To sai aka ce za a zo a ƙara shi har zai kai 15. Sai muka ce amma muna ganin yanzu ƙarin nan zai ma talaka abin nan, tun talakan arewa da ba shi da wani hanya da zai je ya nemi wani aiki. Kuma nuna musu cewa kun ga ni da nake maganar nan ɗan arewa ne, amma na yi aiki ne duka a kudu. Na yi aiki a Port Harcourt, na yi aiki a Lagos, kuma na daɗe a Lagos ina aiki. Na san mutane suna da hanyar neman abinci. To amma kuma irin kamfanin da na riƙe, na yi yawo a Nigeria, na san abin da ke faruwa a kasuwar Maiduguri, na san abin da ke kasuwa a kasuwan Kano ko Singari ko ina, na san abin da ke faruwa, na san abin da ke faruwa a kasuwar Sokoto, na san wahalan da mutane suke ciki a wayannan wurare. Saboda haka shi ɗan kasuwa na kudu ba daidai yake da ɗan kasuwa na arewa ba, shi talaka na kudu ba daidai yake da talaka na arewa ba. Saboda haka wannan abu zai zama ɗan arewa da wahala. Muna roƙon wannan haraji yanzu a ɗage shi, kar a yi. Suka ce sun yadda. Muka ce ɗaya kenan. Harajin da ake caza yanzu, muna so inda za a raba shi, don Allah, inda kuka ce a ɗauki kashi 60 a ba da garin da ake karɓo wannan haraji, ba daidai ba ne. Muka ba su dalilan da ya sa ba daidai ba. Suka ce suke nan sun yarda. Muka ce to cire TETFund, cire NASENI da kuka ce kun yi, wannan ba zai daidai ba, saboda suna taimakawa jami'unmu yanzu. Yanzu mu ba da misali da nawa university, State University namu na Keffi. Idan ka tafi State University na Keffi, kusan rabin gine-ginen da aka yi kuɗin taimakon TETFund ne. Aka zo aka ce ba TETFund, ya za a yi wannan? Suka ce sun yarda. To in kai daɗe, in ba dai mu butulu ba ne, tunda sun ce sun yarda wannan, sun yarda wannan, sun yarda wancan, ai dole kaga mu kuma mu sassauta musu. To shine mu ko muka samu sauƙi a ranmu, muka ce to shikenan, in dai akan wannan magana ne na haraji, ba wani magana kuma daban ba, in dai akan wannan ne, sai muka ce to mun samu sauƙi. Suka ce su za su tashi su je su samu shugaban kasa su yi magana da shi, Da mu da su kuma za mu tashi mu sake tafiya, domin bata kare nan ba. Sai sun tamu sun gaya mishi gashi, tun da kai ka ce mu je mu yi yarjejeniya da gwamnoni, mun zauna mun yarda da gwamnoni, ga abin da muka yarda, kuma mun koma mun samu National Assembly mun gyara wannan doka, kuma su gwamnoni za su raka mu wurin National Assembly mu ce musu dukkan mu mun yarda, wannan shine zai taimaka wa Najeriya, shine zai taimaka wa jama'a. To kaji abin da ya faru jiya.
To amma kun yi la'akari da dalilan da suka sanya aka so a kawo wannan canji a tsarin dokar haraji ta Najeriya wanda ya kai har aka yi wannan cece kuce?
To, ka san dole dama mu yi wannan tambaya. Tambayan farko da muka yi shine mun ce musu don me ma ake so a yi wannan abu? Suka ce na farko, suka ba da dalili mai ƙarfi. Na farko dalili shine dokokinmu na haraji wanda muke da su a yanzu haka sun daɗe, wayansu sun tsufa, wayansu ba a yayin su. Haka dalili ne mai ƙarfi. Muka ce mun yarda. Mu ma akwai wuraren da muka yarda da dalilan da suka ba mu. Dalilin farko kenan. Dalili na biyu, suka ce jihohin da su ne masu tara wannan haraji ya kamata a ƙara musu abin da suke yi daga ɗigo 20 da suke samu yanzu bisa ɗari zuwa ɗigo 60. Muka ce a to wannan ba mu yarda ba. Muka ce ni ne kuma zan ba ku ma dalili, dan ni ne na ina MD na Dangote da MD na AP, ni na sanya ake tara wannan haraji. Jihohin da ake tara wannan haraji ba su ne masu tara wannan haraji ba. Zan ba kuma misali, bari in fita daga Lagos in dawo Federal Capital, nan Abuja. Nan Abuja duk kuɗin da gwamnatin tarayya ta biya contractor sai an cire wannan haraji. Idan yanzu aka ɗauki hanya, na kuma ba su misali mai da suka ji daɗi, na ce yanzu hanya da kuka ɗauka daga wanda shine hanyar da ya fi kowane hanya tsada a cikin tarihin Najeriya, daga Lagos zuwa Calabar, kaga ba Abuja ne ciki, amma kuɗin da za a biya na wannan hanya gwamnatin tarayya a Abuja za ta biya shi. In ta biya shi, kaga Abuja za a ba su wannan cewa su ne suka ji daɗin wannan kuɗi.
Kashi 60 cikin
Kashi 60 cikin 100. Ta yaya Abuja suka ji daɗin wannan maganar nawa. Okay? So na ba su kuma misali, na ce to ni injiniya ne na mai, na yi aiki a Port Harcourt a Onne, kowanne sanda na ɗan doke shi, na ce a Onne, duk a Onne nake muke oil service da oil company da me duk a Onne muke operations mu. So ni na aiki kamfani da ake kira Tetra, da Tetra da Baker da Halliburton da Schlumberger da waye duk muna abin nan lokacin. Na ce idan duk aikin da muka yi za mu ɗauki ne kaya daga Onne Port, ba ruwanmu da Port Harcourt, ba ruwanmu ba da Rivers, za mu ɗauka ne mu kai shi oil field, Agbami ne, Erha ne, Bonga ne, ina ne za mu ɗauka can tsakiyar ruwa za mu kai, amma in muka kai muka biya harajin za a biya shi a Rivers ne. Anya a ce Rivers ita kaɗai ta ɗauki kashi 60 a cikin wannan, an kyautata. So komi mun yi musu ne da misali. Na ce sannan in ba ku kuma misali da Lagos. Bari in ci da Dangote da yake su nake ba da misali da su kullum. Na ce mu koma Flour Mills of Nigeria. Flour Mills of Nigeria suna da kamfani na siga a Sunti. Sunti yana Niger. Sannan duk abin da suka yi a Sunti ɗin nan, su ɗauko sigar nan su kai shi Kano, su ɗauka su kawo shi Abuja, su ɗauka su kawo shi abin nan, amma sun tashi biyan harajin nan a Lagos za a biya shi. Hanya ya yi daidai ka ce kai kana son kashi 60 daga cikin wannan? To kaga misali kenan da muka ba su daga ko'ina. Domin waɗannan jihohi uku da na ba da misali da su, su ne aka fi karɓan harajin da ko'ina. Number one ne dama su ne Lagos. Na biyu, saboda yawancin kamfanoni su MTN ne, bankuna ne, manya-manyan kamfanoni a Lagos suke da headquarters ɗinsu. To kuma a headquarter ake biya. To haka su kuma kamfanonin mai ɗin nan yawanci a Port Harcourt suke da headquarters ɗinsu, a nan ake biya. Su kuma Abuja nan ne headquarters ɗin gwamnati, a nan gwamnati ke biyan kuɗaɗenta. Saboda haka wannan su ne misali. Don haka abu ne wanda duka mun ka ba mutum wannan misali, ɗan dai mutum ne wanda yake son ya yi saboda Allah, sai dai yana da wani abu kuma a zuciyar shi, to dole ya saurari misalin. To misalan da na bayar kenan wancan karon Lokacin da na zo Farin Wata, wayansu suka ce ai ƙarya yake. Na ce to shikenan, in ƙarya ne, ni na aiki ne a kamfanonin nan, ba ina ba da labari ne kawai daga waje ba. Wanda ya ce ƙarya ne ya zo ya faɗi menene gaskiya. To har yau ina jiran su ba da gaskiya ba. To kaga su wanda suke su suka kirkiro wannan doka, da su muka yi magana jiya. Da muka yi magana jiya suka fahimce mu kuma suka yarda da abin da muka yi. Saboda abin da shugaban ƙasa ya ce mu zauna mu yi da su kenan. Don haka ni ina ganin yabo na farko zai je wurin shugaban ƙasa ne da ya haka. Yabo na biyu zai je wurin su wayannan bayan Allah da su, don da wuya mutum ya ce na kawo abu sannan ka ce ba daidai ba sannan in yarda, ba kowa yake da irin zuciyar wannan ba. Saboda haka ina yabon shi Zacch Adedeji tare da shi a Taiwo Oyedele da su ne shugabannin wannan abu. Sai kuma na uku wanda muka tsaya muka yi wannan yaƙi akan wannan abu, domin lokacin da muka fara waɗansu ma sun ce muna gaba ne da shugabancin Najeriya. Muka ce ai mu ne masu son ko shugaban ƙasa, domin in shugaban ƙasa ya sa wannan haraji waɗansu suka shiga uku, ai shi za su zaga. Saboda haka in har muka kare shi cewa ba a yi wannan haraji ba, to mu ne muka nuna ko mu ne masu ƙaunar shi, mu ne masu ƙaunar gwamnati, kuma mu ne masu ƙaunar talakawa. Kai, saboda haka ji inda abin ya fita.
Wani abin damuwa shine kai da shugaban ƙasa ya yi maganganu, ya cije, ya dage akan wannan sabon ƙudurin doka. Bai nuna kamar wasu ne suka tsara a matsayin shara suka kawo mashi ya yarda ba, kamar yana nuna cewa shi ɗin dai ne, shi ne wuƙa shi ne nama akan abun, kuma yana ganin shi ne daidai a yi, kuma dama ba mamaki idan ana ƙalubalantar irin wannan sabon abu kamar da ya ce komi za a kawo in dai baƙo ne dama sai an yi cece kuce a cikin Najeriya, kuma a zo a yi abun nan ko ya zo ya zama alheri. Shin idan kuka je ganin shugaban ƙasa dangane da wannan canjin da kuka kawo, kuna ganin tunanin shi zai sauya daga irin bayanai ko kariya da ya yi ma wannan sabon ƙudurin doka?
A to mun ba mu a cikin wanda za su koma wajen shi akan wannan, in ba dai shi ya gayyace mu ba. Mu ba ma ciki. Mu iyaka mu yi wa kasan kowane shugaba, dan mu kanmu su shugabanni ne a jihohinmu. Kuma abin da shugaban ƙasa yake gani yau da gobe, namu bai kai nashi ba, amma mu ma muna ganin irinsu. To saboda haka irin wannan abu dama waɗansu ne 'yan takarda da suka fahimci abin, su ne za su yi su kama ka kai shugaba. Kila kai ne za ka fara ce musu ina tunanin abu kaza, sai su su ce maka to shikenan bari mu je mu rubuto mu zo da shi. To su fi wannan suka je suka rubuta suka kai wa shugaban ƙasa, su muke magana da su. Su ne kuma suka gamsu da maganganunmu suka yarda. So ni ina ganin da wuya su koma wurin shi su ce shugaban ƙasa, abubuwan nan da gwamnonin nan suka zo da shi, abubuwan nan na ci gaban Najeriya ne, ba su zo da wani abu don zuciyarsu su kaɗai ba, ba su zo da wani abu don su su samu wani abu ba ko wani, sun zo ne don kishin talaka da kishin jama'a, kuma abin da kai ma ya dame ka kenan. Saboda haka shugaban ƙasa tun da yake haka ne ka yarda da wannan abu. Ni ina ganin in haka suka faɗi, daga nan a tashi a je wurin National Assembly. National Assembly dama su wakilai ne namu na jama'a. To an ce jama'an da zaka musu, ko bari in gaya maka wani abu ɗaya da kila ba a sani ba. Shi wannan tax da ake kiran shi, ban iya faɗan da Hausa sosai ba.
Haraji.
Wannan haraji da ake kira, haraji ne fa na consumption. Ka gane?
Na ci.
Na ci, na duk wani abu wanda ya ci, ya sayi wani abu nashi. In na je na sayi riga, zan biya wannan haraji. In na sayi takalmi, zan biya wannan haraji. In na sayi hula, zan biya wannan haraji. Na yi amfani da waya, zan biya wannan haraji. Na yi aiki ta banki, ko na sa kuɗi, ko na cire kuɗi, zan biya wannan haraji. To saboda haka ya shafi kowa. To da kai shugaban ƙasa, wannan abu ya shafi jama'a. Kai kanka shugaban ƙasa kana biyan wannan haraji. Ka gane? To saboda haka jama'an da ake so a yi da su, harajin dama na jihohi ne, ba na gwamnatin tarayya ba ne. Abu ne na jihohi. Domin ni na zauna Amerika, a Amerika inda ake yin shi ba za ka biya wannan haraji ba sai ran da ka je kanti za ka sayi wani abu. Kana saya sai a ce maka kuɗin wannan kofi nawa ne? Ai wannan kofi ana sayar da shi $2 ne. Amma za ka biya $2 da cents, da cents guda 20.
Kwabo.
Saboda 10% kenan, kwabo 20 ɗinsu.
Kamar kwabo 20 kenan.
To saboda haka abin da za ka biya kenan. Ba za a tambaye ka ba sai inda ka je a kantin. Saboda haka a jihar da aka yi, jihar ne za ta samu. To amma mu a Najeriya ba a yi haka ba. An ce bisa ga dokanmu a headquarters za a biya shi. Kaga inda namu abin ya zama kenan a gurgunce.
To kuma ba mu gyara wannan gurguwan tafiyan ba, ana so ne kuma a sake kwasan kuɗin, a sake kuma ƙara wannan gurguwan tafiya. To nan ne ba muka ce ba a yi daidai ba. To kuma wanda muka faɗi, kamar yadda na yi jawabi ɗazu, wanda muka musu bayani, mun musu bayani na kama hankali.
To amma Me yasa a wannan zara ɗin ba ku nuna cewa a irin wannan tsari na Amerika, cewa inda ka saya abu ka biya haraji na wurin, kuma inda ka biya harajin ya zama mallakar wannan jihar ko wannan yankin?
suka yadda. To mun ce a yi haka, amma a yanzu a Najeriya zai wuya. A gane, a Najeriya yanzu zai ɗan ɗauki lokaci. Su suna da tsari a Amerika. A gane, kuma ya ɗauke su lokaci kafin su yi wannan tsari. Amerika ba su da kasuwa irin namu. Kasuwan mu na ce su har sha'awa suke yanzu suka ga irin kasuwa irin namu, ana kiran shi flea market.
Za a je komi
Za a je kan komi buɗe ka saya, ba ruwanka da tax, ba ruwanka Ba ma receipt, kaji har kayan sata ana sayarwa a wajen, ba komi.
ba da receipt.
Su sha'awa ma irin wannan kasuwar suke. To mu kasuwar mu na kullun kenan, ka gani, mu irin kasuwar mu kenan da Allah ya bamu. To su kuma wani abin sha'awa ne, kuma ba kullun yake ci ba, rana ɗaya ne wani lokaci a wata ko rana ɗaya a shekara za ka tafi irin wannan kasuwar. To amma shi duk da haka wannan kasuwar, su gwamnati suna nan, idon suna nan. In ka tafi za ka ga 'yan sanda nan, za ka ga 'yan bincike nan, za ka ga menene na so ana yin abin duk da haka cikin 'yan tsari, ko da irin wannan kasuwanni. To mu kuma kasuwan mu na kullum kenan. Yau ka shiga kasuwan Singa a Kano, ko ka shiga kasuwan Makwalla a Ibadan, ka ce kana so ka je ka sayi takalmi, ka sayi takalmi a wurin Ibo ko wani kanti na Bahaushe ko wani abin nan, ka ce mishi, "To, na saya wannan takalmi ₦10,000, amma kuma za ka kawo tax." To shi za ka kawo wannan haraji. To shi wanda zai biya harajin na farko zai fara kallon ka, kana so ka cuce shi ne. Kai kanka kila in ka karɓi wannan haraji ba za ka ba gwamnati ba, ka gane ko? To saboda haka abin duka sai mun gyara tukuna harkokin mu kafin mu ce mu yi irin na Amerika, domin na irin na Amerika a gurguje haka kila zai wuya. Kaji dalilin da ba mu ma tambaya ba kenan.
Amma ya kuka ji ku ɗan majalisar tattalin arziki ta ƙasa, ta majalisa ce wadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ji ya kafa ko ya amince da ita, kuma kun yi zama tsakanin ku ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, kuma kuka yi matsayi, kuka yi shawara, amma aka gaya wa shugaban ƙasa ya ce shi ba zai bi wannan shawara taku ba, zai tura ya je shi abin da shi ke ganin shi ne daidai. Wannan bai nuna kamar akwai rarrabuwar kawuna ko kai tsakanin hukuncin ƙasa ba ma?
A'a, wato ina ganin abin da ya faru, ka san shi yasa ake kiran abin rashin fahimta yakan kawo damuwa. Wato kowane shugaba bai so a mishi kama karya. In ka shi mu kuma mu ma za mu nuna wa kanmu kila ba mu da ilimin abin a lokacin. Mu kanmu lokacin da muka ga abin kuma ba a taɓa ma shawara da mu, hankalinmu ya tashi, gwamnonin Arewa. Muka tashi muka ga kamar ana so ne a yi mana wani abu na kama karya ta bayan gida. Muka tashi ba mu nuna yardanmu da shi ba. Shi yasa muka ce a janye abin, da mu ba mu da ilimin cewa ai za a iya canzawa ko da ba a janye daga majalisa ba. Gaskiya ni kan ban da ilimin wannan. Na ɗauka sai an janye tukuna mu zauna mu gyara, sannan mu sake aika musu da wani sabo. To sai shugaban ƙasa aka zo da aka kai mishi wannan. To shi a shugaba ya san wato sha'ani ne na shugabanci da iko, yawwa, abu ne na iko. Kowa yana da inda yake nuna irin ikon shi. A ga shugaban ƙasa zai ga cewa wanda ba su isa su ce mun a yi kaza ba, sun ce a yi kaza, ba zan yi ba. Ka gane? To kaga duka kuskure ne. Mu mun yi namu kuskuren, shi ma kila nashi ya yi kuskuren. To ina jin abin da ya faru kenan ya ta jawo wannan damuwa. Amma mu da muka same shi cikin ruwan sanyi, kamar yadda nake ce da kai, a gida ya same a gida, ba a ofis ma muka same shi ba, a gida muka same shi. Cewa da mu yayi, kun gani abin nan fa muna yi ne don ku jihohi ku sake samun ƙarin kuɗi, don ƙasa baki ɗaya ta samu sauƙin abin, don kaza da kaza da kaza da kaza. Muka fara ce mishi, ranka ya daɗe, haka ne, amma ka ga damuwan da abin zai kawo, damuwan kaza, damuwan kaza. Ya ce, ka gani, in za ku je ku canza, inda ka ga na yi da hannuna ina haka yi, ku je ku duba ku ga menene zai kawo gyara, ku canza, ban da damuwa. Amma a ce da ni in janye, shi ne ban yarda in janye ba. Gaskiya sai na ji tausaya mishi ni kaina. Ya tausaya mishi cewa to yana ganin kamar ana so ne a mishi kama karya, kuma yana shugaba mai iko, kaga ba zai yarda ba.
To ni fahimta na kenan, ko haka yake ko ba haka yake ba, ni dai fahimta na kenan da abin da ya faru.
Shiri ne na musamman da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, muka kawo muku ko muke kawowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Lokaci da za mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo za mu ɗora, sai a dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katan katana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shakatitiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
To madalla, yanzu kuma shirin na musamman zai ci gaba da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. In ana magana wahala ga talaka ta fuska haraji ko su tsare-tsare, janye tallafi na man fetur da ƙarin kuɗin wutar lantarki sun zama babban ƙalubale ga al'ummar Najeriya da talaka ma da mai galihu. Amma ba ga gwamnoni kun ɗauki wannan mataki ko majalisar tattalin arziki ta ƙasa ba ta ɗauki matakin kawo gyara ko a yi tuntuɓa kafin a yanke wannan shawara da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ba. Shin wannan za a iya zargin ku gwamnoni cewa ai domin kuɗin shigan ku ne a nan zai ragu shi ya sanya kuka tada haƙarƙari maimakon ƙarin farashin mai shi ma ku ƙalubalanci shugaban ƙasa?
Wannan sun ɗan bambanta. Mutane in suka yi haka ba su kyautata mana ba, ko ba su me ake kira da Hausa, ba su mana ba.
Ba a muku adalci
ba. Mana adalci ba in suka faɗi haka. Dalili kuwa shine a ranar da ake rantsar da shugaban ƙasa, ba ma an zauna ne an yi wani abu ba, ranar ya ce ya cire haraji.
Ya je tallafi.
Ya janye wannan tallafi gaba ɗaya na mai, ranar ya magana. Saboda ya riga ya shirya program ɗin shi, kuma dama kusan duk wani mai neman shugaban ƙasa na kowane jam'iyya ya faɗi cewa zai janye. To amma shi shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu, bai ce zai zauna ya yi shawarwari ya abin nan ba. A ranar gurin wannan ya janye. To kaga in mutane suka ce ya ba ku zauna kun yi yaƙi ba ya abin nan, a ranar da ake rantsar da mutum, a ranar fa yi wannan abin. To ka zauna ka yi yaƙi ka ce me? Na farko kenan. Wannan abin da ya yi baya buƙatar sai ya aika da shi majalisa. Amma yanzu wannan abu da ake na haraji sai an kai majalisa. Kaiwa majalisa ya ba da lokaci da za a iya wannan irin maganganu da muke yi yanzu. Wancan ba a buƙatar majalisa. Wannan mulki ne da Allah ya ba shugaba shi kaɗai ya yi, kuma ya ɗauki wannan. To sai harkan gyara da kai faɗi. Menene gyaran wannan? Kuɗaɗe da ake samu ta wannan, shin me ake yi saboda a rage wa mutane wahala? Shi kanshi shugaban ƙasa ya san janye wa'annan zai jawo wahala. To amma saboda mu kuma mu mishi adalci, yawancin kuɗin da ake samu ai gwamnoni ana ba su, ana ba mu wannan kuɗaɗe. Me muke da wayannan kuɗaɗe? To shine yau ina zaune ina karyawa, sai president na Barkete Station ya kira ni, ya ce da ni, ni ba mutum ne mai busa trumpet ɗina ba,
Mai busa ƙahon shi ba da
Mai nuna ƙahon shi ba, mai nuna cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ni ba mai wannan ne ba. Amma shi yana jiha na ne, ya ga gada da na zo na musu, ya ga kaza da na zo na musu, kuma ya je Lafiya ya ga aiki da ake, ya je Akwanga ya ga aiki da ake yi. Da Allah yana so in gaya musu wayansu daga cikin ayyuka da nake yi. A gane? Da na gaggaya mishi duk wannan ayyuka da nake yi, har da gadan da na musu na hanyar Barkete, a gidajen Barkete family din da aka yi a Kano. Na ce mishi, to ina so in gaya maka, Mr. President, duk wannan aiki da muke a jihar Nasarawa ban ɗauki bashin banki ko na kwabo ɗaya ba. Ya ce ban ɗauka ba, na ce kwabo ɗaya ban ɗauka ba. Mun yi aiki a cikin ɗan shekara ɗaya da rabi ɗin nan da muka shigo na fiye da biliyan 100, kusan biliyan 200, ba kwabo ɗaya da muka ɗauka bashi, saboda kuɗaɗen da suke shigo mana. Na ce muna ba mutane harka na ilimi. Yanzu inda muke kwanan nan vice president ya zo ya yaye mana masu sana'an hannu, cikinsu har 'yan almajirai mun ɗauka fiye da 1,000 da wani abu da muka musu wannan ilimi. Kuma hanyar abin da muke kenan kullum. Na ce mishi mun yi gona, yanzu dai a Najeriya ba fariya muke yi ba, amma jihar Nasarawa ba maganan za mu yi gona ba. Mun yi gonan, mun yanke shinkafa, mun nuna wa duniya shinkafa, mun sake ɗaukan tractors kyauta, mun ba mutane local government, mun kawo shinkafa iri mun ba su kyauta. Ba bashi muka yi ba, duka daga irin waɗannan kuɗaɗe da muke samu. Yau jihar Nasarawa za ta daki ƙirji ta ce ba contractor da zai taso ya zo wuri na akan yayi aiki za a biya shi, mu ce ba mu da kuɗi ko za mu je mu ci bashi mu biya shi. A'a, muna ɗauka ne daga cikin kuɗin da muka ɗan tara, muka yi adana, daga ciki muke ɗauka mu biya shi, babu bashi a ciki. Na ce to wayannan su ne kuɗaɗen da kake magana. A yi jiya na haɗu da wani bawan Allah, ana kiran shi Ruben Audu, wani injiniya ne. Da ya zo ya zauna ya kalle ne ce abubuwan da yake gani yanzu na aiki da ake a Akwanga, bai yi tsammanin zai zama yana da rai a rayuwan shi zai ga waɗannan abubuwa ba. Yau ya ce ana waɗannan abubuwa kuma in ce mishi ba bashi a ciki, da kuɗi muke yi. Wannan bai san abin da zai gaya min ba. Kamar ya ɗauke ni ya rungume ni ya goya. Na ce to ni na fi shi tsawo, na fi shi ƙarfi, ba zai iya goya. So wayannan irin abubuwa da to irin wannan abubuwa da za ka yi ta gani kenan. Kusan kuma kowane jiha in ka tafi za ka samu irin wannan labari. To don haka ba za a ce kuɗaɗen da ake samu ba wani amfani da su. Ana yi, ana taimako da su, ana bayarwa da su, ana wannan da su, ana wannan. Kuma ni dai ba bashi, ban san wani jiha ko suna neman bashi. Domin yanzu ban san dalilin da wani jiha na kuma na yi hira da wani banki. Wani banki na gaya mun cewa yanzu shi na so ya ba da bashi, ya je jihohi uku kenan suna cewa ba sa bukatan bashi. To kaga lallai gwamnoni yawanci ba a ɗaukar bashi. To kuma wa'annan kuɗaɗen yanzu da ake magana.
Da hakan za a iya cewa a sanadiyar janye tallafin man fetur, gwamnatin Najeriya da na jihohi sun ƙara samun kuɗaɗe fiye da lokutan baya. Kuma in haka ne, kamar da ka bayyana, ashe duk wata jiha da aka ga bata wani ayyukan da suka gamsar da jama'a kwatankwacin irin yawan kuɗaɗen da suke samu ba, ba za a yi kuka da maganar janye tallafi ba, sai dai a yi kuka da waɗannan gwamnonin da ba su sauke hakkin da ya rataya a wuyansu ba ko?
Wannan magana haƙo, wannan gaskiyar magana kenan. Inda duk wanda yake so ya gaya maka gaskiya, gaskiyan kenan guda ɗaya. Ba wani yanzu wanda zai ce da kai yana samun kuɗi ƙasa da inda yake samu da bashi. Mu gwamnonin da muka yi lokacin da ba a yi sa'a ana da irin wayannan kuɗaɗen ba, da yanzu inda aka yi sa'a ana da wayannan kuɗaɗen muna samun fiye da biyu da abin da muke samu da. Zan baka misali, local government. Jihar Nasarawa tana ɗaya daga cikin inda muke samun kuɗi makaranci da ya zama shine ƙasa da kowa a Najeriya da. Da abin da muke samu, mun taɓa samun biliyan 2, biliyan 1.5, biliyan 2.1 da sauransu a local government guda 13. Yau local government har kusan biliyan 5 da wani abu suna samu. Kaga ba za a yi kuka ba. Wayannan su ne gaskiyar magana da suke ƙasa. Shi yasa local government yau su kansu ba sa kuka, sai ma adana da suke da shi. Ai ba taɓa tarihi a jihar Nasarawa ce local government Tana da wani kuɗi har da ta adana ba, ta yi amfani da abin da take da shi har ta yi wani adana. Amma kaga yanzu suna samu suna yi. Saboda haka ba inda gaskiya mutum zai zo ya ce a ai yanzu ba ma samun kuɗi kamar da, ai mene mene, duk wanda ya faɗi haka shi ma akwai Allah.
Amma kuma akwai waɗansu gwamnonin da ba su hito da tsare-tsaren da za su rangwanta wa al'umma raɗaɗin da suke ji a sanadiyar janye tallafin man fetur da aka yi, wanda shi ya sanya watakila ake ta kuka cewa janye tallafin bai albarka ba, ya sa al'umma cikin masifa, cikin wahalolin rayuwa, ba ayyukan yi, talauci ya yi kaza, ba abinci, ba kaza ba kaza. Wato abin da ke nufi shine alama ce da ke cewar kila wasu gwamnonin ba su sa kuɗaɗen a waɗansu fannonin da zai kawo sauƙi ga wahalolin rayuwar da al'umma ke fuskanta a sanadiyar janye tallafin man fetur ba ko?
To kuma wannan zai iya zama gaskiya, a gane, ba zan iya magana kowane gwamna ba, amma zai iya zama gaskiya. Misali, akwai jihohi wanda ake ɗaukan kuɗin, ba wai ba kuɗin ba, ana ɗauka ana sa su a wuraren da kila mutane ba za su samu amfanin shi nan da nan ba. Ka gane? Amma kamar mu da yake mu mun san dama ƙauye muke, kuma garuruwan mu ƙauyuka ne. Yanzu duk inda ka tafi mun buɗe hanya zuwa ƙauyuka. Yawancin ƙauyuka duk mun ba su wuta. Mun ba su wutan sola saboda ba su da abin nan. Yawancin ƙauyukan da ba za mu iya yin kwalta ba, mun musu hanya na turbaya don saboda su iya samu su shiga. A makarantu mun yi ƙoƙarinmu, ido ba zai zama duk wani makaranta an gyara ba, amma yawanci makarantunmu a jihar Nasarawa firamare wajen 1,200 da wani abu, yawanci mun gyaggyara su. Ba za ka rasa waɗansu ɗaya, biyu, nan uku da kila har yanzu suna daga cikin waɗanda ba a gyara ba. Mun ɗauki ticoci. Zuwa ɗin Madina mun ɗauki ticoci yanzu misali tice ne malamai na makaranta mun ɗauki wajen 8,000.
Malamai.
Ka gane, saboda jiha wani jihan kila zai ce 8,000 ɗin ai ba yawa, shi ya ɗauki 15,000. To daidai mu jiha mu kenan 8,000 ɗin ya yi daidai da jiha mu. Misali zan baka wani damuwa da muka samu kwanan nan tun ka tabbatar haka. Na ba da wani ɗaya daga cikin yaddan da na yi a je a ɗauki citoci guda 1,000 da suka tafi kusan 2,000 da wani abu suka ɗauka. So yanzu ana bincike a ga menene laifin wannan saboda a gyara. To kaga duka da ba din akwai arziki na shigowa ana wannan ba, ba za a yi ba. To idan misali aka ce an bani sai na je na sayi, na ga ya ka tuna ma akwai wani abin dariya kwanan nan da wani bawan Allah wai da ya aiko cewa gwamnan Nasarawa ya je ya sayi moto, ina da motoci a convoy ɗin shi na 1,000, har wayansu suna dariya a kai. Na yi dariya akan wannan abu har na gani. Na ce to an samo mutumin da bai san gwamnan Nasarawa ba. Dan da ya san gwamnan Nasarawa da America ya zauna, mota ba wani abin sha'awa ba ne a wurin shi yanzu. To da ma bai wannan hirar ba. Kuma ya yi maganar motan biliyan 1. Yanzu akwai 'yan uwana waɗanda mutum ɗaya akwai mota ɗaya yanzu a Najeriya da ake sayar da ita miliyan 600, mota ƙwaya ɗaya. Akwai 'yan uwana da na ga wani yana da motocin irin wannan guda uku guda huɗu a cikin convoy ɗin shi. Kaga an bar ma maganar biliyan 1. To ni ka ce ma ina da irin wannan motar guda ɗaya na miliyan 600. To duka sauran motoci na ka ce miliyan 400 kenan. Duk haka biliyan 1 sai mai kuma. Ka gane? So ya nuna mutumin ma ba shi da ilimin abin da ke faruwa a ƙasar, kuma bai ma san gwamnan Nasarawa ba. Bai san manajin darakta ba ne da na wani wuri. Bai san manajin darakta ba ne da a America. Bai san mene ba ne biliyan 1. To irin wannan su ne za ka gani. To idan mutum ya ɗauki irin waɗannan abubuwan yana yi, to shine sai ka ga mutane kila su ba sa samu. Amma in ba haka ba, kana taɓa mutane nan ka yi nan, ba na so in kira sunan wani gwamna ƙwaya ɗayan faɗi. Amma akwai gwamnoni wanda suke kullum ana taɓa mutane tallafi. Ana in ba akwai gwamnoni da su sun fi ba da tallafi ma da wani aiki na hanyoyi ko wani aiki na lantarki ko na menene, su tallafi kawai a yi ta bayarwa. To irin wannan suna nan da dama a Najeriya, saboda jihohin namu kowanne akwai damuwar shi da yake da shi.
Zan so in yi magana akan matsala ta cin hanci da rashawa. Duk waɗannan kuɗaɗen da gwamnatocin jihohi ke samu har ma na tarayya a sanadiyar haraji da aka ƙara ko haraji da aka janye ko tallafin da aka janye da sauransu. Muddin matsalar cin hanci da rashawa na ci gaba da yin tasiri A ɓangarori na mulki na Najeriya, kuka ba zai ƙare ba, ba za a daina wato ƙorafi cewa kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. A matsayin ku na gwamnoni a ƙungiyance, akwai lokacin kuka yi zama ko kuwa tsakanin waɗansu rukunan gwamnonin da kuka yi la'akari da wahalolin cin hanci rashawa a wurin mulkin ƙasa da za a yi a magance shi?
To, wannan abu ne wanda ba ma gwamnoninmu na yau ba, gwamnonin baya ma an shayi. Akwai gwamnoni da yawa da aka cire su, aka raba su da ofis ɗin nasu don irin wannan. Akwai mitin mitin da muka yi da shi kansu shugabanni masu kula da wannan issue na rashawa da kake faɗa. Shugaban EFCC mun zauna da shi, shugaban ICPC mun zauna da su, mun gayyace su wurin mitin ɗinmu na gwamnoni su gaya mana wani tsari za a bi wane. To kaga da ba mu damu da shi ba, ba za mu gayyaci irin waɗannan mutane su zo su mana magana ba. Shi kuma wannan abu na rashawa wato ba abu ne na gwamnoni ba, abu ne na ƙasar Najeriya da baki ɗaya, sai an duba an gyara. Yanzu na baka misali na cicoci, na cire shugabannin gaba ɗaya da na ba su wannan aikin. Dan menene? Dan na samu labari daga cikinsu an tafi an karɓi naira 600,000 a wurin bawan Allah da yake neman aiki ɗan makaranta. An karɓi 600,000 a wurin shi. Nawa ne za a biya shi kuɗin wata da za a karɓi 600,000 a wurin shi? Rashin tausayi ma har wannan ba gwamnoni ne suka yi wannan aiki ba. A gani shi kanshi wanda ya ɗauki 600,000 ya bayar, ina tambayan shi da gaske ka ba lokacin da aka fara wannan abu, in ka taɓa wani area sosai a jihar Nasarawa, lokacin da aka fara wannan, saboda an bani labarin cewa za su karɓi kuɗi, wallahi sanda na tafi na kai ziyara ga inda ake wayannan interview, na tara mutane, na hau kan abin nan, na ce ku ne masu neman aiki? Eh. Cikin ku ba wani da ya ba da kuɗi? Suka ce a'a. Kar wani ya kuskure ya ba wani kuɗi, suka ce in Allah ya yarda. Kar mene mene mene, suka ce eh. Yawancin su sun ba da kuɗi, yawancin su sun ba da kuɗi. Sun mun ƙaryan cewa ba za su bayar ba, amma sun bayar. Sai na tambaya, to don me suka bayar? Sai ya ce ai inda ba su bayar ba, ba za a ɗauke su ba. Na ce amma ni ne na zo na ce da su kar su bayar. In kuma wani ya tambaye su, su gaya mun, kuma in ce da to gashi yanzu sun bayar din, wanda suka karɓa na kore su. To na so su gwada ni lokacin, saboda yi irin wannan aiki. To amma ba su gwada ni ba. To saboda haka maganar rashawa a Najeriya, kamar irin wanda muka yi aiki a wasu ƙasashe daban-daban, maganar rashawa a Najeriya magana ne wanda ya shiga foundation ɗinmu, ya shiga jijiyoyinmu na Najeriya, ko ina akwai shi. Sai an nemi hanya daban wanda za a fito don warware shi. In ba haka ba, abu ne wanda kullum ƙara lalacewa kuma yake a Najeriya. Ba ma ana samun ci gaba ne na gyaran ba, kullum ƙara lalacewa yake.
A ganin ka, wace hanya za a bi a rage ko a taka wa cin hanci rashawa birki a Najeriya ta yadda irin waɗannan manufofi kyawawa na gwamnati wurin samar da kuɗin shiga kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, a tara haraji a ba shugabanni kuma su suna kan kujerar suna gani wasunsu wasu ba su ake zargi a gaba-gaba wurin ɗaure cin hanci rashawa gindi domin a daina wannan masifar?
To zai fara ne daga shugabanni. Ka gane ko? Ya fara daga kan shugabanni. Domin in shugabanni suka yi, yanzu yau ɗan Najeriya in ya tafi Saudi, ko ba ka ba, mu fara baka lissafi da arewa, in ya tafi Saudi ya fi kowa biyayya ga doka. Kai ba ɗan sanda ba, ɗan agaji in ya ce ba ɗan Najeriya komai mulkin tsaya nan, haka zai tsaya. Kar ka shiga nan, ba zai shiga ba. Kar kai wannan, ba zai ba. Ɗan Najeriya mai mulki. Dan menene? Ɗan doka yana aiki. Ɗan Najeriya ya sauka a London, layi zai bi, ba zai kuskure fita a wani layi ba. In ya fita ya san ba za a kula da shi ba, koren shi za a iya koma baya.
Ko da gwamna ne kuwa.
Ko da wane ne. To haka zai bi layi. Haka in ya sauka America, inda na fi sani, haka zai je akwatin shi shiru shiru, bai son ya karya doka. A kuwa a Saudi sun san karya doka gintila wuyan mutum ake yi. Saboda haka kowa yana tsoron ya dawo da wuyan shi lafiya Najeriya. To wayannan su ne damuwan da muke da su. Saboda haka ya fara ne daga kan shugabanni, duk wanda ya laifi a hukunta shi. In akwai hukunci za a samu bin doka, amma muddin ba hukunci haka za a yi ta tafiya.
Yanzu a wannan tsari ko wannan gudanar mulkin da ake a Najeriya a yanzu, Kana ganin za a zo a yi tsari na bin doka da oda idan an waye gari waɗanda ba su cancanci a ba su mukamai a gwamnati a mulki ana ba su ba?
A tsarinmu na ƙasar nan na yanzu, wanda in fara da kaina, akwai mutanen da na ba su mulki saboda sun cancanta lallai a ba su mulki, sun isa. Akwai mutanen da na ba su mulki kila ba su cancanta sosai ba, amma saboda sun taimaka ma tafiya na zaɓe na, in ban ba su ba kuma ba za a zaɓe ni ba. A gane ko? Wannan su ne gaskiyar biyu da suke ƙasa. To saboda haka ni na yi ƙoƙari na ɗan raba cewa akwai wanda suka cancanta ko suna so na ko ba su so na, saboda ilimin su ya kai a ba su su kawo ci gaba, zan ba su. Akwai ɗaya daga cikin mutanen da wanda yana ɗaya daga cikin na kusa da masu mun hamayya fiye da inda ka sani, amma na ba shi mulkin saboda na san zai iya gyaran wannan, zai gyara ya tafi. Zan sa ido a kan shi tabbatar ya yi. Kuma ba ni da wani kusa-kusa da na sani wanda kila zai iya aikin shi, na kawo shi na ba shi mulki. To akwai irin wannan. To shugabanni suna kuma fuskantar irin wannan ƙalubalen. Gashi dai yana so ya yi abu kaza, amma kuma gashi in yayi abu kaza ga damuwa in haka zai yi. So wannan shine again gaskiyan abin da muka samu kanmu a ciki yau.
Bari in maka magana ko ɗan tambayoyi na ƙarshe da na ga lokaci na neman ya halinsa. Abin da ya kawo rigingimun da na magana haraji shine kusan waɗanda na ji suna yin maganganu suna cewa rashin tuntuɓa, rashin shawara. Inda shugabanni na tuntuɓa su yi shawara, da ba za a yi abin da zai zo a yi kace na ce a ta da haƙarƙari, a kyamaci juna, a yi ta wa juna maganganu na yarfe da sauransu. A mulkin da kake a jihar Nasarawa, alal misali, kana tuntuɓa idan za ka fito da waɗansu ƙudurori na mulkin ƙasa ta yadda za a jawo haɗin kai na al'umma ba tare da an rarrabu ba?
Mu abin da muka fi yi ma kenan, kuma ina ganin ba ni ne kamata in ba da wannan ansan ba, 'yan Nasarawa ne kamata ka tambaye su su ba da wannan ansan. Ni na zo ne daga side na tuntuɓa. Misali, lokacin da za mu gina kasuwa na bus terminal a nan Karu, aka ce wurin ba zai shigo ba, masu damben Hausawa da 'yan tifa farke mutum cikin mutum ma ake a wajen da kaza kaza kaza. Ce haka, eh, to ina so in yi meeting da su. Haka muka tara su gaba ɗaya muka yi meeting, muka ce to ga arzikin da muke so mu kawo. Suka ce to za a kai su ina? Muka ce za mu samu muku wani wuri nan mu kai ku in kun yarda. Muka yi tuntuɓa, muka ba su magana, muka kawo kuɗin da za mu ba su, aka ba su, aka sallame su. Yanzu ka ga ana wannan time ba damuwa. Kasuwan garin Keffi ya ƙone ya kai sau huɗu a gabana. Duk lokacin da aka ce mutanen su matsa, su sai su ki matsa, sai a musu ɗan gyare-gyare, kasuwa ya zo sake ƙone. Na ce to in ba ku tashi ba wannan kasuwa ba zai gyaru ba. Ni ɗan kasuwa ne ɗan uwanku, na muku alkawari. Ina so in tashe ku koma da kuri kaza, zan gina wannan kasuwa. Wallahi na muku alkawari in na gina ba na son shago ko guda ɗaya, ku za a ba ku shagunan ku, za ku dawo. Da yake sun yarda da ni, suka yarda da wannan magana suka tafi. Yau an gina kasuwan Keffi, President Buhari shi ya zo ya yi commission na wannan kasuwa. Ana zama lafiya. Idan muka samu kuɗi a jihar Nasarawa, yanzu mun samu kuɗi na World Bank su uku, manyan kuɗi, ba mu taɓa ganin irinsu ba. Da kuɗin ya zo haka na tara sarakuna, kwamishinoni, 'yan siyasa, wane ne, na ce to gashi an samu kuɗi kaza. Muna so mu yi aiki kaza da kaza da kaza a wurare kaza. Kawo ku bani shawara abin da za a yi. Wanda bai yiwu ba suka ce wannan ba zai kyau ba, wanda ya yiwu suka ce abin da sannan na yi tuntuɓa inda za mu kashe wannan kuɗin. Inda ake kashe wannan kuɗin akan layin da muka yi kwabo ba na sa ido a ciki. Haka suke kashe wannan kuɗin. Saboda haka to irin waɗanda in za mu gina wa mutane wani abu a garinsu, mukan je mu zauna mu yi shawara da su. To shi yasa kake gani baka isa ba dai kai ɗan siyasa ka ce komi ba wanda ba zai zarge ka ba. Za ka samu abokan hamayya sai sun ce eh amma ka abu kaza maimakon da musu kaza ne zai kaza, ko kuma ni ba a gayyace ni da wuri ba shi yasa ban zo ba, ko mene mene, za ka iya samun irin wayannan. Amma mutane ba za su ce ba na tuntuɓa ba. Komi sai na tuntuɓa. Kuɗi in aka samu, na san ba kuɗi na ba ne, kuɗi ne na gwamnati, sai na yi shawara da mutane. Amma kuɗi da ake samu na yau da kullum, Wanda dama su akwai hanyar kashe su. Misali akwai salary, ba zan yi shawara da mutane in ce za mu yi salary ba, ba zan yi shawara in ce abin nan ba. So amma kuɗi da ake samu da zai zo mana na wani aiki musamman, sai mun yi shawara, sai mun yi tuntuɓa, haka muke yi.
To ina ganin da wannan bayani na gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Audu Sule, muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman da muka kawo muku akan nasarori da ƙungiyoyi na gwamnonin arewacin Najeriya suka samu a gwagwarmayar da suka yi wurin canza fasalin dokar harajin ƙasa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar ƙasa, da zumar cewa wataƙila idan aka amince da wannan gyaran ko kwaskwarimar da gwamnoni na ƙasa suka yi baki ɗaya, zai kawo zaman lafiya da maslaha tsakanin mahukuntan ƙasa da al'umma. A madadin Injiniya Abdullahi Sule, gwamnan jihar Nasarawa, da sauran abokan aiki na da suka taimaka, ni Umar Faruk Musa ne gabatar wannan shirin nake muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, za mu kuma dawo da wannan shirin sabo kamar da aka saba. Mu huta lafiya.